Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zauren mu ya karɓi bakuncin Dr. Munzali Ɗantata, lauya kuma marubuci. Dr., barka da safiya.
Barka ka dai.
Kwana 2 da suka wuce ka ƙaddamar da wasu littattafai biyu. Me littafin suka kunsa?
Littafin guda biyu, ɗaya sunan shi Behind the City Wall, ɗaya kuma Aminu Ɗantata, Life and Times of a Nigerian Entrepreneur. Wato na farkon dai akan Kano ne, kuma Behind the City Wall an ce bayan badala, dan badalar Kano kenan ake nufi, kuma sannan a Kano ake kwatanta, ba a kira Kano da suna ba. Na biyu kuma shine akan shi Alhaji Aminu Ɗantata, wanda shi na farkon daman shi Alhaji Aminu ya fito a cikin na farkon. Shi ya ringa bani labarin Kano ɗin, tunda shi mahaifinsa yana da wayo, Bature ya zo, shi kuma a lokacin Bature aka haife shi, kuma sannan aka yi harka shi ma da shi na su Dalar Gyaɗa ɗin da abubuwan da aka yi lokacin Bature. To yana cin bani wani labarin, sai na ga shi ma kansa ɗin ya kamata a littafi a kansa, saboda ina da labari da yawa da ya bayar, sannan kuma da wanda na je na ƙara gun bincike na, shine sai na littafin na biyu. To su ne wannan littattafai guda biyun da aka ƙaddamar shi.
Me kake so ka cimma da rubuta wannan littafi?
Faɗakarwa ne, wanda da Turanci ana cewa wake up call. Yanzu yanda abubuwa suka ɓaci, ana cikin wata matsala, a rashin aikin yi, tsadar kaya, kuma kaman a gigice ake.
Gaskiya.
To kaman ina tunawa mutane tun ba matasa ba abin da aka yi a baya, rawar ganin da aka yi wanda Najeriya ta zama na ɗaya akan abubuwa da yawa, gyaɗa, koko, palm kernel, abubuwa daban-daban tana fitar da su, kuma ita tana kan gaba. Kuma sannan akwai arziki a ƙasar, mutane suna da aikin yi. Sai nake so in tuno da wannan lokacin. Sannan kuma a ɗauka daga nan, in mun wannan zamanin da Bature ya samu biyan buƙata, ya zo ƙasarmu, ya kwashi arzikin ƙasarmu, ya yi wajen shekara 50. To abin da muka masa yanzu kuma mu kanmu dalar gyaɗar, mu kanmu duk wani abubuwan. To shi ne nake wannan shi ya ƙara bani ƙwarin gwiwa cewa bari in rubuta littafin nan. Ya zama ba wai tatsuniya ba ne kawai, ba wai nishaɗi ba ne kawai mutum ya karanta. Akwai wata ƙissa da nake so mutane tun ba matasa ba su ɗau hannu da kan.
Ganin cewa mahaifinka ya shahara a duniya ɓangaren kasuwanci, me yasa baka bi wannan layin ba?
Ni dai na farko da na je makaranta law na karanta, kuma shi ma law ɗin ban zauna a kansa ɗin ba. Ban yi law ɗin kirki ba. Abokaina da yawa sun zama manya-manyan alƙalai, tunda duk yanzu mun kai shekarun ritaya, mun haura 60. Kafin wasu har yanzu ma suna nan suna alƙalanci, wasu kuma manyan lauyoyi ne. To kin ga nan ban bi gadon gidanmu ba, na zama wani mashahurin ɗan kasuwa. Nan kuma sannan ban zama lauya ba, sai Allah da ya karkato ni gun shi su yawon buɗe ido da raya al'adu, wanda na zo har abin nan na yi wani ɗan ƙauye wanda ake cewa resort da Turanci, cultural resort. Kuma ina da travel agency, muna ana sai da ticket. Kuma shi ma kasuwancin ɗin, tunda shi ma wancan ɗin kasuwanci ne, kasuwanci fanni fanni ne, wani ɗan kwangila ne, wani kuma yana sai da sayarwa, wani kuma gini ma yake. Duk dai harkoki ne na sana'a, wanda sana'a kuma ana ɗaukar da kasuwanci. Sai dai an ɗauki kasuwanci kawai saye da sayarwa mutum ya, amma ba haka ba, duk abin da mutum yake ɗin ma shi ne sana'arsa, kuma shi ne a fannin kasuwancin da ya shiga. Aikin gwamnati ma na ɗan taɓa kaɗan. Gwamnati ta ga abin da nake ta shi harkar sufuri da kuma raya al'adu, aka bani director na shi National Institute for Hospitality and Tourism. Makaranta ce ta horarwa a wannan sana'ar, kuma na karɓa na yi. Ɗan aikin kenan da ne na gwamnati, amma ba haka ba. Dama ni ma ɗin tun da an haife ni a cikin kasuwanci kuma a cikin sa na rayu, kuma da na aikin gwamnati na dawo cikin harkata.
Daga cikin 'ya'yanka akwai wanda suka bi layin ka na lauya ɗin?
A'a, babu wanda ya bi lauya.
Me suka zaɓi su yi su kuma?
Ɗaya su dai injiniya ce, ɗaya kuma business administration.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai wanda har yanzu suna makaranta.
Makaranta.
Mun yi ta jin hidimar da marigayi Alhaji Aminu Ɗantata yake yi wa al'umma. Ta ɓangaren ka, me za ka iya ce akan wannan abu?
Shi a lokacin, tun ba lokacin da ya fara manyanta ba, ya mai da hankali kan shi wannan hidiman da yake yi, wanda da Turanci ana cewa philanthropy. Yana ta sadaka, yana kyauta, kuma shi wa'ansu abubuwan ma da yake a ɓoye yake yi, kamar da ya sha faɗa cewa ba a son hannun hagu ya san abin da hannun dama yake yi. Wato hannun dama ya bayar, a sirri ya bayar. To akwai abubuwan da yawa da sai bayan ya mutu wa'ansu suke fito suke faɗa. Amma akwai wanda ba za su ɓoyu ba. Kin ga kamar lokacin da su Alhaji Umar Mutallab za su yi jami'a a Katsina, Alƙalam, ya ba su kuɗi mai yawa, wanda shi ko ba ɗan Katsina ba ne. Amma da suka zo suna neman gudunmawa za su yi wannan jami'a ɗin, ya ba su kuɗi wanda ya fi kusan na kowa wanda ya ba su kuɗi. Har suka ba shi ma ya zama chancellor na university ɗin, shi kuma sai kawo Sani Zangon Daura ya ce shi ya yi, tunda shi ɗan Katsina ne kuma abokinsa ne. To kin ga wannan. Kuma haka Aminu Kano a Teaching Hospital, wannan babban asibitin na gwamnatin tarayya. Su ma ya sha ba su kuɗi, watan ya siyo musu inji kamar na yin dialysis na masu ciwon ƙoda. To kuma in kika je gun yanzu za ki ga sunaye na ɗakuna da yawa an sa sunayensa da 'yan uwansa.
Masha Allah.
Har da kuma ina so in gyara, shi Alhaji Aminu ba shi ba ne mahaifina ba, amma shi ne ya riƙe ni. Mahaifina wanda ya haife ni, ina shekara 3 ya rasu. To da haka ban ma san shi ba sai a hoto. Tunda ina shekara 3 ya rasu. To don haka shi Alhaji Aminu shi ya ɗauke ni, shi ya riƙe ni. To da haka sai ya zama shi ne mahaifin ma da na sani, tunda a shekaru na yanzu wajen na fi shekara 60 ina tare da shi. Shi ko babana shekara 3 kawai muka yi, kuma ban ma san shi ba tunda ina jariri. To haka kaman a irin su Bayero University, kin ga shi ma na gwamnati ne, da kuma ABU. To banda kuma na 'yan kasuwa, makarantu wanda su ma private ne. To da kuma sannan malamai. To malaman ne ma yanzu bayan ya rasu suka ringa fitowa suka ce in lokacin da yake da rai ya hana su su faɗa, yanzu ai baya nan. Suka ringa faɗa abubuwan da ya ringa yi, tallafi da yake kawo za a yi masallaci ko za a yi makarantar islamiyya. To tun ba shekarun ƙarshe ƙarshe ba, abin da ya dinga yi kenan har zuwa lokacin da bayan girma ya same shi kuma ya ɗan fara ja da baya daga harkar kasuwanci ɗin, sai ya zama sai ya fi mai da hankali gun tallafi.
Dama ka tsara cewa sai bayan ransa za ka ƙaddamar da waɗannan littattafan ne?
Ai yana nan muka fara, kuma mun niyyar mu ƙaddamar, mu kawo shi nan Abuja a ƙaddamar da littattafan nan, ɗaya a kansa, ɗaya kuma a kan Kano. To da Allah kuma ya masa rasuwa sai muka ci gaba muka yi. Amma lokacin da muka fara rubuta, da in kika duba daga lokacin da ya rasu zuwa yanzu ai wata 3 ne. To su ko littattafan nan, ina tabbatar miki na yi shekara wajen 10 ina rubutawa. Sai na fara wataran sai in ajiye, sai wataran wa'ansu su tada ni, sai ya batun aikin ka kuwa abin nan. To haka dai Allah ya dai ana ta wata aka gama. Amma ba niyyar mu ba ne wai tunda inda niyyar mu ne sai bayan ya rasu, ai da bayan za su fito ba. Aƙalla dai a ɗau shekara 1 ko 2 ana rubutu. Kin san yadda rubutu yake.
Yaya ka ji da aka ƙaddamar da littafi da kuma irin yadda littafin ya karɓu?
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai, na yi murna da yadda littafin ya karɓu da kuma irin manya-manyan mutanen da suka ansa gayyatar da muka yi musu, kamar shi mai martaba sarkin Kano, shi Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, da kuma shi kansa mai girma gwamnan Kano da shi ma ya turo kwamishina guda biyu, saboda shi yana da wani uzuri a ƙasar waje, ba ma ya ƙasar sannan muka yi taron. To da kuma ragowar manya-manyan mutane irin su Alhaji Umar Mutallab da kuma su Alhaji Bashir Talatu. To a gaskiya na ji daɗi sosai da ya zama mutane da su shi ma kansa Alhaji Bola Saraki, shugaban Senate wanda ya sauka. To na ji daɗin zuwan nasu, kuma ya nuna littafin ya karɓu da kuma shi kansa abin da ya ƙunsa ɗin, wanda daman a Arewa ita aka rubutawa, sannan kuma Najeriya, sannan Afirka. Saboda abubuwan da yake damun mu gaba ɗaya na cewa duniya tana canjawa, tunda muna zaman zaman mu bature ya zo ya mulke mu, Kuma ya kawo mana tsari irin nasa. To yanzu kuma shi kansa ɗin duniyar ƙara canja take saboda shigowar su kwamfuta, su artificial intelligence. To kin ga komai na canja, har shi kansa kasuwanci ɗin, hatta yaƙi ma. Tun da yanzu za ki ƙasashe suna yaƙi wanda ba su da iyaka. Yanzu kamar Isra'ila da Iran. Akwai ƙasashe biyu a tsakaninsu. Kamar mu ne mu yaƙi da Senegal. Mu ringa harba abin missile suna wuce Nijar da Mali. To kin ga shi ma ya canja. To haka ya kamata, Bahaushe ya ce in kiɗa ya canja, rawa ya canja. To ko a kasuwanci ne, in ba mu fahimci inda duniya ta, sai dai mu tsaya nan a ci gaba da mulkin mu, amma yanzu ta hanyar kasuwanci. Tunda ba ta hanyar mulkin mallaka ma na an zo da bindigogi an ci mu da yaƙi ba. Mallaka iri-iri ne, ba sai ta ƙarfi ba, amma ko ta sana'a ce aka zo aka mulke ku kamar yanzu ɗin a ta kawo mana kaya, mu ba ma iya da kanmu. So da ba mu tsaya mun koya yaran mu ba, ko ba mu tsaya mun gyara ƙasar mu ba, sai dai mu tsaya mu ta a ta kawo mana kaya ana ɗiban mu ko ma'adanai. To da haka nake so kamar wannan kamar faɗakarwa ne cewa ga inda duniya ta dosa, mu ma sai mu ga ya za mu yi. Iyakaci kawai abin da za mu kare shi ne addininmu, al'adunmu, ba za mu yarda nasara ya canja mana su ba. Amma ba haka ba, duk wasu abubuwa na zamani dole mu ga mu ma ya za da mu, in ba haka ba za a bar mu a baya.
Akwai wani shiri na mai da littafin ko da wani documentary ko wani wasa haka na bidiyo dai?
Eh, a haƙiƙa muna da niyya a shi littafin ko littattafan zan ce mu mai da su kan bidiyo, saboda ina da sanayya cewa yanzu matasa ba su fiye son karatu ba. Sun ɓaci da kallon bidiyo. Wanda wannan suna gani ba wahala, kawai kana zaune za ka yi ta kallo kuma a cikin ɗan lokaci kaɗan, ba kamar littafi da ya ɗaukan ka sati ɗaya, wata ɗaya ma kana karatu ba. To da haka haƙiƙa muna da niyyar mu yi bidiyo ɗin littafin wanda da Turanci ana kira documentary, wanda za mu ba da labarin shi littafin, wanda muna ganin wannan ma zai fi yaɗuwa akan littafin.
Foreword ɗin da Alhaji Tanko Yakasai ya yi, ya faɗi yanda shi shi kaɗai ne ya rage a cikin waɗanda suka taso da marigayi Malam Aminu Ɗantata. Kuna da zumunci mai ƙarfi ne da shi Tanko Yakasai har yanzu?
Eh, akwai, amma zan gyara miki, ba wai shi ne ya rage a wanda suka taso ba. Shi ne ya rage a wanda suke aiki da Audu Bako.
Haka.
Eh, tunda yanzu shi Alhaji Tanko ɗin da yake shekaru fiye da 90, shi ma Alhaji Aminu ya rasu a 94, to ba za ki rasa wa'ansu ma su ma da sun haura 90 ɗin ba, wanda kuma sun yi zamani da Alhaji. Amma inda shi wannan magana na shi nasu na Alhaji Tanko Yakasai ɗin kuma da niyyar da shi kansa duk ido na kan Alhaji Tanko Yakasai yana kallon 100 shi kuma a shekaru. A lokacin da aka ƙirƙiro Kano State, tunda da jiha ɗaya ce, ita ce jihar Arewa. To sai da aka zo aka yi canjin mulki, sai aka raba jihohin zuwa ƙananan jihohi, su ne states. A lokacin aka ƙirƙiro Kano da Kaduna da Kwara, su dai shida. To Audu Bako, Allah ya ji kansa, shi ne gwamnan farko na Kano tun daga lokacin da aka yi Kano ɗin. To shi kuma da ya zo ya haɗa cabinet ɗinsa, kwamishinoni, to da Tanko Yakasai da shi Alhaji Aminu da Maitama Sule da Sarkin Bai da Gezawa, Baba Ɗan Baffa, duk akwai hotunansu a ciki. To haka Allah ya yi musu rasuwa, daga shi gwamna ɗin da kwamishinoni ɗin duk suna ta tafiya, sai rage sai mutum biyu kawai rage, da Tanko Yakasai da shi Alhaji Aminu. To yanzu kuma Allah ya wa Alhaji Aminu rasuwa, da haka yanzu Tanko Yakasai shi kaɗai rage
a cikin waɗannan kwamishinonin.
Farko, kwamishinonin farko wanda su suka fara Kano State, wanda kuma har yanzu ana cewa ba a yi kamar su ba ma. Saboda su ne suka gina su Bagauda, Tiga, Magwan, su wannan sakatariya ɗin gidan Murtala da duk abin da su suka Hatta Daula Hotel ma, ita ma duk tana cikin aikin da suka yi da titunan da suka yi a lokacin.
Suka asasa Kano.
To shi Tanko Yakasai kuma dama yana da alaƙa abotarsu tun kafin ma su shiga gwamnatin Audu Bako suka san juna kamar yadda ya bayani.
Ya faɗa yake su abokanai ne.
Tun lokacin siyasa, tun lokacin su Sardauna, lokacin Bature, zo suka shiga cabinet ɗaya na Audu Bako. Kuma bayan wannan ma suka ci gaba suka yi duk suka alaƙa da Shagari.
Shi Tanko Yakasai ya yi masa special advisor, shi kuma Alhaji Aminu supporter ne. To haka suka taho tare har dai Allah ya wa ɗayan su rasuwa. Yanzu Alhaji Tanko Yakasai shi kaɗai ya rage. Kuma hakika a cikin sa'annin nasu ɗin ma ba su da yawa. Amma kawai gyaran da nake son yi, akwai kaɗan kaman Yaya Kawande, shi kuma mutumin Plateau ne, shi ma abokin Alhaji Aminu ne, shi ma kuma zai wajen shekarunsa, shi ma yana nan da ransa a can garinsu Kawande ɗin a can Plateau State. To yanzu dukansu ba su da yawa, su 'yan 90 ɗin.
To a ƙarshe, kana da wani buri ne da kake so ka cika bayan wannan littafin?
Burina ɗin dai shine da yamma, kamar yadda na ce, in ga shi saƙonnin da suke cikin littafin sun shiga, shine na juya matasa su zo su a yi da su, kuma su zama ba masu rashin aikin yi daban. Saboda dama abin da Kano ta gada kenan, kuma abin da shi kansa Alhaji Aminu rayuwarsa gaba ɗaya ɗin na ya mutane da yawa sun ƙaru da shi, kuma ya nuna musu hanya ta arziki. To da haka ni kaina abin da buri na ɗin shine zama an karkato matasanmu, sannan shi kuma a ce economy ɗinmu ya sake miƙewa.
Yau ma anan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Sai Atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, assalamu alaikum.